Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun karkance da ƙwacin sabon shirin. Subhanallah. Halin da Maryam Wazir ta tsinci kanta bayan hatsarin motar da suka yi da ita da mijinta. Ta ce jarumar fina-finan Hausa ta Kano Maryam Wazir, wadda aka fi sani da Lila a cikin shirin na mai dogon zango na tashar Arewa 24, wato Labari Na. Sun samu mummunan hatsari ita da mijinta da kanin mijinta har da 'yar aikinsu a hanyar su ta Kaduna zuwa Zaria. Inda nan take kanin mijin nata ya rasu. Sai dai shi ma ɗaya ɗaya tilo da take da shi, wato Fidel, ya rasu yayin da za a fara yi masa tiyata. Inda ita kuma Maryam Wazir ta samu matsala a rabin fuskarta da ya haɗa da hancinta, idonta da kunnenta. Sai dai an yi mata tiyata ƙarƙashin jagorancin Dr. Abubakar Gumi na asibitin koyarwa na Ahmadu Bello ABU da ke Zaria. Abokin Tijjani Babangida, mijin Maryam Wazir, Alhaji Bala Ɗanjuma Yaro, ya bayyana cewa Babangida ya fara samun sauƙi, sai dai wasu 'yan raunuka da ya samu a jikinsa, inda ya wallafa. Tijjani Babangida auto crash. I was with Tijjani 2 hours after the crash till 10 p.m. I was again with him in Zaria today. While in Zaria, I visit Maryam Wazir at ICU. Then we drove with Tijjani from Zaria to Kaduna before he proceeded to Abuja few minutes ago. Firstly, Tijjani Babangida stable and mentally fit though temporarily limping, and now on his way to Abuja for further examination. 2. Secondly, Ibrahim Babangida lose his life instantly RIP. Thirdly, Fadil Babangida, Tijjani his son, lose his life yesterday night while undergoing surgery RIP. Fourthly, Maryam Wazir, Tijjani his wife, had a successful face surgery led by Dr. Abubakar Gumi of ABU Zaria. Please pray for his family. Sai dai a jita da mutane ke ta yadawa sun bayyana Maryam Wazir ta rasu. Inda muka yi bincike muka gano tana nan, sai dai tana cikin halin da take buƙatar addu'o'in 'yan uwa da abokan arziki. Da fatan Allah ta da kafaɗinta amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.